Labaran barka da asuba.
Gwamnatin jihar Borno ta kafa asusun tattara gudunmuwar da jama'a za su ba wa mutanen da mummunan ambaliyar ruwa ta ratsa da su a birnin Maiduguri. Daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta aina Litinin mai zuwa matsayin hutu domin murnar zagayowar maulidin fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za a fara da man fetur ɗin Dangote a gobe Lahadi. Sannan a ƙetare, a karan farko an sa ɓullar cutar ƙyandar biri a can ƙasar Maroko. Masaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 11 ga watan Rabiul Awwal 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 14 kenan ga watan Satumba na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. To bari mu fara labaran daga can jihar Borno, inda gwamnatin jihar ta samar da wani asusun ba da tallafin gaggawa ga waɗanda ambaliyar ruwa ta rutsa da su a birnin Maiduguri domin rage masu raɗin da suka samu kansu a ciki. Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan kafafen sadarwar zamani, Abdulrahman Ahmad Bundi, shi ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Juma'a. Ya ce gwamnatin jihar na da manufar tattara tallafin da 'yan ƙasa da sauran ƙungiyoyin cikin gida da ƙasashen ƙetare za su bayar domin taimaka waɗanda ambaliyar ruwan ta ritsa da su. Idan ba manta ba, na Talata ta gabata ce wata mummunar ambaliyar ruwa ta shafi kusan kaso 70 cikin 100 na birnin Maiduguri sakamakon ɓallewar da madatsar ruwa ta Alau ta yi. To hakan na zuwa ne yayin da ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli na ƙasa Joseph Otusab ya gargaɗin fuskanta ambaliyar ruwa sakamakon tumbatsar da kogin Niger da Benue suka yi. Yayin wani taron manema labarai jiya a Abuja, ministan ya ce mafi yawan ruwan da ake da shi na bi ne ta waɗannan koguna kafin ya gangare zuwa yankin Niger Delta. Minista Otusab ya buƙaci ƙara saka ido domin ɗaukar matakan kariya daga fuskantar duk wata ambaliyar ruwa da yankin kudancin Najeriya ka iya fuskanta. To gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin mai zuwa 16 ga watan Satumba a matsayin ranar hutu domin murnar zagayowar maulidin fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan hakan ya fito ne cikin wata sanarwa da babbar sakatariya a ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta ƙasa, uwar gida Dr. Magdalene Ajani ta fitar. Sanarwar ta buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu koyi da irin kyawawan ɗabi'u na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda suka hada da haƙuri da nuna juriya da kuma sadaukarwa da dai sauransu. To daga Abuja bara mu dawo Kano, inda ma'aikata matasa da mata a ƙananan masana'antu na Dawakin Dakata da ke nan Kano suka gudanar da wata zanga-zanga kan barazanar rufe masana'antun da suke aiki sakamakon ƙarin kuɗin wutar lantarki da suka fuskanta a baya-bayan nan. Da take magana madadin ma'aikatan, Hauwa Abdullahi ta bayyana damuwarta kan yadda wasu masana'antu ke shirin rufe ayyukan saboda tsadar kuɗin gudanarwa. Hawa'u ta ce galibin mata da ke aikin sun kasance zawarawa ko kuma iyayen marayu, inda suka dogara da kamfanin wajen biyan bukatun su na da kullum. Ta kuma gargaɗin cewa rufe ƙananan masana'antu na Dakata da ke ƙaramar hukumar Nasarawa na iya haifar da ƙaruwar laifuka a cikin al'umma, sannan ta buƙaci gwamnati ta shiga tsakani.
Mu nan dukan mu mata ne, kuma muna aiki a ƙarƙashin wannan kamfani da yawa da suke nan ƙarƙashin Dakata. Yanzu mun waye gari an ce yau za a rufe mana saboda ƙarin kuɗin NEPA da nawa muka sa, nawa aka fitar, nawa aka biya mu albashi. Muna taimakon kanmu da iyayenmu saboda wata rana. Kuma wannan abun na rufe kamfani zai jawo sata da kuma wasu abubuwa marasa kyau, taɓarɓarewar rayuwa. So don Allah ina roƙon gwamnati da ta duba ta kuma taimaka. Akwai marayu, akwai masu iyaye, akwai marasa ƙarfi.
Da yake tsokaci kan al'amarin, shugaban kula da ƙananan masana'antu na Dawakin Dakata wanda ma'aikatar kasuwanci ta tura, Zulkifil Alhassan Umar, ya baya tabbacin cewa kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Kano yana bakin ƙoƙarin wajen magance matsalolin tare da neman mafita.
So magana ta gaskiya, ban sami labarin za su ci wannan zanga-zanga ba. Tuni mun yi nisa akan bibiyar yan NEPA, mun zauna da su, sannan kuma mun zauna da mai girma Honorable Commissioner. Hakika ya ba mu gudunmawa sosai, ya ce zai shiga zai daidaita, ya ce tabbas mu je mu haƙuƙutar da mutanenmu, mambobinmu. Wannan kuɗi da aka ƙara, to zai zo za a zauna, zai ga yadda za a yi a ga an samu daidaito.
To.
Su kuwa masu kadarori a yankin Dawanau da ke ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Ungogo a Kano sun koka kan yadda gwamnatin tarayya ta gaza biyan su diya. Mazauna yankunan waɗanda yawan sai haura 400 na daga cikin waɗanda ake sanya wa gidajensu lamba domin rushewa da nufin fara aikin titin jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maraɗi. A rahoton mu na musamman na wannan mako, wakilin ya yi nazari kan halin da mazauna yankin ke ciki da kuma ra'ayoyin masana. Ga Muhammad Fadil Sani da ci gaban rahoton nasa.
Sa'ilin da wakilin ya ziyarci yankin Sirrilwani Usman a 'yan kwanakin nan, ya iske shi a zaune ƙofar gida cikin yanayin damuwa da takaici, biyo bayan cikin naira miliyan 7 da ya karɓa daga gwamnatin tarayya a matsayin diyar mahallinsa. Miliyan 7 kuɗi ne masu yawan gaske a gurin mutane da dama, amma ba su kai kuɗin gidansa mai ɗakuna biyar ba, mai ɗauke da masallaci da rijiyar burtsatse. Filin gidan na da tsayin kafa 75, faɗi kafa 50, da aka sanya wa alamar jan fenti a yankin Dawanau.
Muna da gida girman shi 75 by 50 da ɗakuna guda biyar, sannan akwai masallaci, kuma muna da borehole a gidan. Amma gaba ɗayan kuɗin da aka ba da duka ba su fi miliyan 7 da wani abu ba, wanda ba su sai wani filin guda da kwata nan da wani ba.
Kazalika kamfanin Ɗan Eja mallakin Jibril Yusuf da kimarsa ta kai naira miliyan 50 an biya shi diyar naira miliyan 6.9. Kamfanin na da ma'aikata akalla 27 waɗanda suke dab da rasa ayyukan yi saboda diyar ba za ta iya siyan makamancin fili a irin wannan yanki mai daraja ba.
Valuation ɗin wuri na 50 millions, so kuma ina da CO ne wuri na, sannan kuma kamfani ne ina da CAC, sannan ina biyan haraji, sannan duk shekara ina karɓar tax clearing. Sai aka zo aka bani miliyan 6,901. Wannan miliyan 6 ba za ta sai mini ko kwata na fili ba, kuma ban san ya zan yi in je in samu gurin da zan je in ci gaba da gurin sana'ata ba.
A hannu guda an biya iyalan Malam Muhammadu diyar naira miliyan 4 na gidan da suka gina kuma suke zaune a ciki mai kafa 75 da 25. Jibril Muhammad, babban ɗaga Malam Muhammadu, ya ce sai dai su koma gidan haya kasancewar kuɗin ba za su iya siya musu wani gidan ba.
Ni da iyalina ɓangaren sa daban, ga dan uwana shi ma da iyalinsa a ciki, ga kanuna samari da suke zaune a shagon gidan. Kuma kaga dole sai mun nemi daidai da girman wannan namu, shine kaga zai iya ɗaukar mu. Sun ba naira miliyan 4. Kamar namu abin da ake magana, ai magana miliyan 6, ai magana 5, ya danganta da nisan gurin, kuma kaga bai ma kai na value tun na yana kusa da kasuwa.
A watan Satumba shekarar 2020, gwamnatin tarayya ta amince da fitar da dala biliyan 2 don gudanar da aikin titin jirgin kasan da zai tashi daga Kano zuwa Maraɗin Jamhuriyar Nijar, wanda zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Cikakken bayanin aikin ya tabbatar da gina tashoshi 13 akan titin jirgin ƙasan, manyan cikinsu a Kano da Katsina, Kazaure, Daura, Jibiya da Dutse. Da yake tsokaci, shugaban kwamitin wanda aikin ya shafi kadarorinsu, Alhaji Inuwa Ayuba Ali, ya koka da yadda ake biyan diyar, inda ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su kawo musu ɗauki.
Adadin guraren nan da ya shafa ya kai mutum wajen 486. Kaga misali idan gurinka zai miliyan 5, to in an baka miliyan 5 kaga ba magana ka kamar da wannan. Fatan mu tabbatar da kowa an bashi haƙƙinsa daidai da gwargwadon kadararsa.
Sashi na 28 na dokar amfani da mallakar filaye a ƙasar nan ya ce duk wani fili na gwamnati ne, sai dai kuma sashi na 29 ƙaramin kashi na ɗaya na dokar ya tanadi cewa za a biya masu haƙƙin mallakar guri diya daidai da kimar wannan waje, yayin da sashe na biyu ya ce za a biya iya kuɗin ginin da aka yi a wajen ne ko kuma kadarar da aka saka a wajen, lamarin da waɗanda abin ya shafa san ba su amince da shi ba.
Ga mun kafa muhalli mai kyau, mun yi dashe dashen bishiyoyi, muna jin daɗi. Za a tashe mu a mai da mu inda ba ma mu san inda za mu ba. 2,300,000 suka ban. Na tafi fili na ji inda irin fili na nake so, to ba dan irin wannan ginin ba.
An bani 4,804,000. Magana ta gaskiya, mahaifina da na dawo gida ma ko bacci bai iya yi a wannan daren ba. Mun shiga cikin hali na tsanancin rayuwa. Gwamnati da ta taimaka mana.
Da aka tuntuɓi ma'aikatar sufuri ta tarayya, ta ki cewa komai game da wannan turka-turkar. Shi ma kamfanin da aka danka alhakin biyan diyar ta hannunsa, Okoronko Associates, ya ki cewa komai, inda ya buƙaci wakilinmu da ya koma ma'aikatar sufuri. A nasa martanin, mataimakin shugaban ƙungiyar dillalai ta Kano, Abdulhadi Muhammad, ya ce yadda ake biyan diyar na jefa al'ummar da abin ya shafa cikin hali na damuwa.
Wannan abin da federal ta yi ta wannan kawo wannan jirgin ƙasa ci gaba ne na ƙasa, amma ya kamata kare abin da za a cutar da talakawa ga yanayin rayuwa. Ai wannan kuma creating ɗin wata fitina ake yi. Ya kamata a ce a ba su fili, a ba su kuɗin gini wanda zai samu musu madadin wannan abun.
Kazalika shi ma shugaban cibiyar kimantawa da bada haya a hukumance NIESV da ke nan Kano, Abdullatif Abdulaziz, kalamansa sun zo daidai da na Abdulhadi, inda ya ce cibiyar ta daɗe tana neman sake duba wannan doka.
Every profession.
Dukkanin ƙwararru a ɓangaren gine-gine suna ganin cewa ya kamata a ce a yi gyara akan wannan doka. Ba adalci ba ne a ce waɗanda suka mallaki kadarori, waɗanda abin bai shafi gidajensu ba, a ce kimarsu ta ƙaru. Don haka ya za a yi a ce waɗanda abin ya shafe su su fi kowa shan wahala?
To deprive of their land, their land need to worse off.
Yayin da masu ruwa da tsaki ke ci gaba da kokawa kan batun sake duba dokar amfani da filaye, waɗannan masu kadarori da abin ya shafa a garin Dawanau na fatan gwamnatin tarayya za ta ƙara yawan kuɗin wannan diyar don ya yi daidai da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a faɗin ƙasar nan.
A madadin mai martaba sarkin Hadeja, shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, Alhaji Dr. Abubakar MJ CON, na farin cikin gayyatar bikin naɗin sarautar Alhaji Imamu Tafida, wakili a kwamitin dattijai na kasuwar Sabon Gari Singa da Galadima, a matsayin ɗan saran Hadeja a karan farko. Za a yi wannan bikin naɗin sarautar ne a fadar mai martaba sarkin Hadeja a ranar Asabar 14 ga watan Satumba shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 10 na safiya. Wannan saƙon katin gayyata ne daga kwamitin dattijan kasuwar Sabon Gari Singa da Galadima a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Ɗanyaro.
Madalla, barka dawo daga sashen talla. Labaran barka da su ke zuwa muku daga Arewa Rediyo. Faɗa ra'ayinka kai tsaye za mu tsallaka ƙetare. An samu ɓullar cutar ƙyandar biri a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco. Wannan ne karan farko da aka samu ɓullar cutar a ƙasar wadda ke yankin arewacin Afirka tun bayan da hukumar lafiya ta duniya ta aina cutar a matsayin wadda ke buƙatar samun kulawar gaggawa. Zuwa yanzu ƙasashen Afirka 15 ne aka samu ɓullar cutar ƙyandar biri, kamar da cibiyar daƙile yaɗuwar cutuka ta nahiyar Afirka ta bayyana. An samu wani mutum ɗan shekara 32 ɗauke da ƙwayar cutar ƙyandar biri a ƙasar ta Morocco.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kwamitin fadar shugaban ƙasa kan sayar da ɗanyen mai da kuma tacaccensa ya ce a gobe za a fara lodin man fetur ɗin Dangote daga matatar. A cewar wakili a kwamitin, wanda kuma shine shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa, Zacch Adedeji, ya ce ranar 1 ga watan Oktoba ne kamfanin mai na ƙasa zai ƙara tura ganga 385,000 ta ɗanyen mai ga matatar mai ta Dangote, wanda za a biya da takardun kuɗi na naira.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dan asalin ƙasar Senegal Nicolas Jackson ya sake tsawaita kwantaraginsa da Stamford Bridge nan da shekaru 2 masu zuwa, ƙari akan shekarun da ya fara kullawa da ƙungiyar. Mai horas da ƙungiyar ta Chelsea Enzo Maresca ya ce dan wasan ya amince ya tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar bayan ɗaukar sa da aka yi daga Villarreal a shekara 2023.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta 14 ga watan Satumbar 2001 shugaba George W. Bush na Amurka ya sanya al'ummar ƙasa cikin shirin kota kwana bayan da 'yan majalisar dokokin Amurka suke gaggawa aiwatar da wani ƙudurin doka wanda ya tanadin dala biliyan 40 domin yaƙi da ta'addanci da kuma kama jagoran ƙungiyar Alƙa'ida Osama bin Laden. Masu aro, gaba kiɗe labaran barka da asuba kenan, su ne kafin na sallama ga bitar da kanun su. Gwamnatin jihar Borno ta kafa asusun tattara gudunmawar da jama'a za su ba wa mutanen da mummunan ambaliyar ruwa ta da su a birnin Maiduguri. Daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta aina Litinin mai zuwa matsayin hutu da murnar zagayowar maulidin fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za a fara dakon man fetur ɗin Dangote a gobe Lahadi. Sannan a ƙetare, a karan farko an sa ɓullar cutar ƙyandar biri a can ƙasar Morocco. Duk wanda talge ya ƙona ya san darajar tuwo. Duk wanda talge ya ƙona ya san darajar tuwo, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. A madadin sashen labarai da al'amurai da kullum na Arewa Radio, Sandra Ƙaurace ta shirya labaran, Kamal Din mai sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa.
Barka da safiya.